والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف. والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 29 ga watan 5, watan Jimadal Ula, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai har yanzu wacce Suratul Baqara, aya wajen 240. Kafin ayan akwai matashiya, inda malam Allah ta'ala ya ji kansa yake cewa thumma raja'a as-siyaqu ila ma kana fihi min masailin nikahi wa ma yata'allaqu bihi. Daga nan akalan magana gaba ɗaya sai ta koma zuwa ina? Zuwa ma kana fihi, abin da ke cikinsa, tunda kun ga an tsaya an yi sallah. Ana maganan aure, ana maganan aure, kamar yadda mana ce, kamar nan an faɗa kada mutane shiga su shiga da aure, aure, duniya, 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 duniya. Sallah fa shuru. Kuma kullum in ka dubi sallar nan, malam, goggora ta ake yadda ake so. Idan misali mutum ya yi zo sallah, sai ka ga, sai ka yi masa tunanin kamar tunanin ta a yi ta a gama. A'a, ba wani abu ake nema a sallar ba, a yi ta a gama. Zai yiwu a samu bambanci wanda aiki ne ya tuso shi a gaba ya gama shi kawai shi ne maganarsa. Kaga wannan dole ina son duk yadda zai iya ya gama. Wancan kuwa aiki ne yake ina neman ya samu biyan buƙata. Bayani ne kake ka isar da sako kawai. An aiko ka kaza kaza ne, kaza kaza ne, an ce kuyi kaza, an ce kuyi kaza, an ce kuyi kaza. Kawai abu ya ce bai neman komai wurin hannu. Amma wannan ka je nema ne. Ba a baka ba, amma ana da tabbas za a baka, an sa ba, an sha bawa irinka. To kaga kana nema auren ɗin. Ina jin maganan da zaki da aikin da zaka yi baka da buƙatar sauri.
Yadda ka ja wani abu kiris da zai hana ka samu wanda kake nema. Ka kalle mu idan muna sallah, kamar sau muke a gama ta kawai. A gama ta kawai, a sauke wani bala'i ne muka ɗauko a kawo mu. Ko kuma ba ma bala'i ba, a dai wannan kaya da kama mu sauke mu huta. Mu sauke mu huta. To ka kuwa in dai a sauke a huta ne, a sauke a huta da ya yi mai kyau. Dan za ka ga kayan ma bai wuce daga tsaya yadda shi bai sauka ƙasa ba, dai ya yi sauka kaiwar kwacan. Kamar misalin a ce maka an ajiye buhu bulok 300, ka ce ɗalibai ku kwashe min shi daga nan ku kai min shi can. Ustadu ya yi? Ai ko Allah ya sauƙaƙe. Don sai sun faffasa maka shi. Idan ka ga yadda suke ɗauka, yadda suke ajiyewa, yadda suke kaza, ka ce ka ai. Dala ya saka. Na gode. Albarka da Allah yake bayarwa iba. Duk abin da Allah ke bawa wanda ya taimaki wani, duk ladan da Allah yake bayar da shi idan mutum ya taimaki na sama da shi, to Allah ina roƙo Allah ya baku wannan lada, amma ku aje min bulora. Na gode. A'a za mu gyara, a'a ni dai gaskiya ba na son ganin ku a kusa da blok ɗina kawai. Ganin ku ma fargaba nake, in gan ku a kusa da blok ɗina fargaba nake, wuce gaba. Ku tafi a zuwan ku. Idan zai zama daga cikin mugunta ga malami, in zai ba wa yara da ladabi, ya ce ku yabi blok ɗina ku kai shi. Ku ɗauko wancan blok ɗin nawa, shine kayan ladabi. Wajen ɗauka su fasa, wurin kai shi su fasa. Burin su kawai ku kwashe wannan blok sun gama aikin da aka sa su. To haka sallan mu take. Don za ka ga misalin zuciya, Allah sa zuciya, amma aiki zai iya nunawa labarin zuciya. A tambayi fuska ko a tambayi aiki. Yi ake kawai, yi ake kawai, me ake nema a yi? Ai Allahu akbar da ƙarfi, to Allahu akbar. Me ake so a yi shi haka? Ba wai ana nema a yi daidai ne yadda Allah zai kalle mai jin kai mai tausaya mana ya ba mu wannan abu. Muna yi nuqaddimu rijlan wa nu'akhiru ukhra, ba na dama a ciki, ba menene a ciki, ce kaji. Allah dai to ka karɓi sallar nan. Amma mu ma yadda muka karanta ba irin ta ake ba, wacce muka karanta a littafi ba irin ta ake ba. Abubuwan da muka karanta a cikin sallah ba irin sa ake ba. In ko kana son ka yi sallah kai kaɗai, to na je sai dai kai nafila. Sai kai nafila, to wannan auren nafila ne kana son za ka yi din wanda kake so. Wanda kake ganin Allah zai yarda da irinta. Alhamdulillah, to kuma wancan Allah ya wajabta sai a yi ta jami'i. Lallai ake ta yana tsakanin masu cewa wajibi ne da masu cewa sunna ce mai ƙarfi. Amma dai sallah a wurin musulmai yau ta yi kama da mu sauke mu huta, mu sauke ana ma faɗi. Lokaci ya mu sauke wajibin nan da ke kanmu. To ka san ko ba ana yi ne don a karɓa ba. Duk da dai lisanul hali abin da ke nuna wa Allah ka, amma dai rabin tunanin a sauke a gama. In ka ce mutane su ka kamar naka ne, don me za ka ce maka ba? Kaza ma yayi, to shi kenan, gashi nan, amma shi kenan. To shi ne aka ce to ana cikin maganan aure, maganan aure, sallah naka a sake manta da ita, da amma mutane ba sa son ta. Kawai sai aka danno ayoyi guda biyu, hafizu ala salawati. Ya zama inna min in khiftum farijalan. Da ta nan kusan tana fa nan fa, ba wai an daina yin ta ba ne ba, ba wai an rage mata daraja ne ba, ba wai kaza kaza ba, tana fa nan. In dai kuna son alaka da Allah ta ku yi ta. To shi kenan da aka gama faɗakar da sallah, ai akwai wani abu da ake ciki, sai aka sake komawa wancan abu na kafin ai sallah, sai aka dora shi kai. Thumma raja'a as-siyaqu kaga.
Sannan ka dawo da akalan magana ila ma kana fihi min masailin nikahi. Wa ma ya ta'allaqu bihi, da abun da ke da alaka da shi. Wa qala ta'ala, baya 200 kenan da 40 ɗin. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan. Mutanen nan da sukan cika daga cikin ku, mazaje ne sukan cika, kwana ya ƙare, wanda ya cika. Ba a cewa ne ya mutu, ba ya mutu akan ce, ba a cewa ne ya rasu, bai rasu ba, yana nan. Ba inda ya je, gagawarsa ran tana lahira. Tana nan ko da ma ba maganinta, amma ba ta rasu ba. Ta da kiyama ma da za a ta da kiyama, wannan gangan jikin da ka sha zafin rana da shi, ka sha sanyin dare da shi, shi za a tada. Wannan gangan jikin shi ne za a ni'imtar da shi sakamakon wahala da ya sha a wannan duniya. Wannan gangan jikin shi ne za a azabtar sakamakon cin haram da kai da aiki da haram da kai, kai daɗi da haram da shi, to shi za a yi wa azaba. Wanda ya ji daɗin nan shi zai azabtu, wanda ya wahalar nan Allah ya karɓa shi zai ni'imtu. Naka ba rasuwa a kai ba, saɓanin jihamu. Wata magana ce su Hausawa ta aka samu ɓarawo su kai. Ba a sani ba, amma ba a ganin dacen sun yi ra'ayin jihamanci sannan suka bari. Kaman alama wannan bai zo ba dai, kawai dacewa suka yi da jihamu. Amma ba a rasu ba, ana nan. Tuwaffiya. A littattafan musulunci, in kana karanta na fikihu na menene, idan ana maka istilahin mutuwa, an yi abbreviation ɗin maganan, an sa alama mutuwa ta'un ake sawa ko maftuha. Ta'un 1446. Wanda aka rubuta masa ta'un, kaga ta'un aka ce 1466, to bana ya mutu. Watan ne ba faɗi ba. In ko aka ce ainihin ta'un aka sa kara aka sa biyar, ko aka sa kuma yau misali 29, aka sa biyar, sannan aka sa 1446, ya mutu kenan, wannan ranan ya mutu. Daren nan, daga wannan dare ya mutu, daga faɗuwa rana cikin nan duk wanda ya mutu a nan, abin da za a rubuta masa yau. Yau algarkawai in ya mutu, abin da za ka rubuta kenan. Ta'un 29, kara biyar, kara shida huɗu huɗu ɗaya. A'u. An riga na faɗi kai kuma mutuwar tawa kai za ka gaya mai ranar da zan mutu. Watannin ana riƙe da abu. Sai za ku rubuta yau in na mutu. Kada ku rubuta min me John ne ko Peacock ko November ko to. Za ku rubuta min wannan, ban da buƙatar shi. Ni mabiyin Annabi Muhammadu ne. Amma in kuna tarihi ku ce to kamar yadda watan mu yake. To kaga watan ku ne ku. Ni ko ba wata na ne ba, watan ku ne. Ya yi daidai da watan ku kaza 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 kaza, ni ku rubuta wannan ya ishe ni.
Yau 29.
Eh.
Gobe wannan kwanan watan na gobe ne kenan.
Wane ne na gobe? Yau ne a yanzu daren nan na wunin gobe ne. Kaga me yake da suna 28 ya ƙare. Faɗuwa ranar nan. Ai mu watan mu a fili yake kamawa, ba gaibi. Ba mu kwatanta daidai ƙarfe kaza da mace ma maganan wani ƙarfe. Sai haka kalli yamma, rana ta faɗi, ta faɗi, ga ta can wannan jaje-jajen gurbin ta ne ce to mun shiga yau. Kowa zai gane abin shi. Ba sai ka je ka iya karatu za ka gane faɗuwar rana, ba ka yi karatu ba Ka gane faɗuwar rana, ka yi haddan Ƙur'ani, za ka gane faɗuwar rana. Baka haddace Ƙur'ani ba ma ba za ka gane faɗuwar rana. Kowa da kowa ilimin addini mai sauƙi ne. Ba a kawo abu mai wahala. Duk abin da ake bautan Allah da shi bai da wahala. Yanzu ɗin nan misalin sai aka toro daga gida, ai ta sauka lafiya. Sai yaushe aka ce yanzu kallon ku kallon ƙarfe nawa ne? 7? 11. Sai a ce an haife shi ranar Lahadi. 7 da minti 11 aka haife shi Lahadi. Ka gane? Lahadi ne kuke ce masa alal ko? Faɗi mana Bukhari. To, wadani alal. Nai. Mai gigiwa ya faɗi. Masu gigaje fulatancin masallacin nan. Yawwa, ai kai shafan da yawwa, to kaji. Nan nan on binda. Lahadi alal. A to wannan idan Lahadi ta kewayo, ran da Lahadi da ranar wancan Lahadi ka ganin wannan ka kayan cire ta yi. Wancan Lahadi an zo bakwai ta cika cif, in ka ce yau ɗaya ƙirga za ka yi zuwa bakwai za ka ga waccan ce waccan ka sai suna sai inde. A yanka shanu, a yanka shanu, mu ma kawo sunan. Ibrahim ya ci nama har sai ya fidda, sai an ce Ibrahim ga nama, ce kai ko nawa bana so. Ka ajiye sai gobe ce mun bana so. Ka rasa abin da zaka bani sai nama, me nama aikin bazar. Ya tawaffauna, amma ba wancan ba suna muke ciki ba, ba ne muke ciki. Ana maganan bidi'an da ake bincikawa. Ba a ce rasuwa an taka sawun ɓarawo. Dama jihanmu ne ya tafi akan sai ya ce rasuwa, saboda ina cewa wannan jikin ba shi za a yi wa azaba ba. Wani jiki za a halitta, wancan ya rasu. Wani jiki za a halitta a yi masa azaba. Idan ka gano ba wannan jikin ne za a yi wa azaba ba, ya kuwa sai ta mashi asa. Sannan kuma an duba ka ga Allah ya zane shi. Ga wanda yi laifi, ga wanda za a yi wa azaba daban. Wa ma huwa bi dhallamin lil abid. Kaji kawai wannan shine magana ya tawaffa ke cewa ka ɗauko risala kusa kusa da kai. Da gani ai malamin mai risala ya mutu tawaffiya kaza kaza kaza. A'a, ɗalibansa da suka masu ainihin rubutu a kansa, malam wani ya yi magana a kan risala tawaffiya kaza kaza. Malam wane ma tawaffiya kaza kaza. Malam wane ma tawaffiya kaza kaza kaza, kai ta gani. Wannan ku dinga sanin yaran ku, kusan addinin ku, kusan naku wayewar ku, kusan wayewar ku, kar ku ɗauki wayewar wasu taku. Kuma ta wasu ka ɗauki wa Yesu ne mai wayewa, mabiya Yesu ne wayayyu. To me ka ɗauki mabiya Annabi Muhammadu? To ai da kwanan watan mu suke amfani, shi isa ba wayayyu ne ba. Wayewa a zuwa biye su ce a kan ƙarya ne. Wayewa ka bi Annabi Muhammadu. Shi ne wayewa. Kuma a yawaita kiransa, a dinga masa salati, kada a ambace shi ai dunkurunkum kamar an ambato maƙiyinka. Annabi Muhammadu ba maƙiyinka ba ne ba, ba tursasa maka aka yi ka bi shi ba, ka bi shi kana so. Kana son shi, kana son addinin ka bi shi. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaja wa yusuna, kuma su yi wasiya, wasiyatan bin nasabi, wasiyatan din fi qira'atin bir raf'i jaka shay ai alaihim wasiya. Lallai masu mutuwa suna barin mata su yi wa matansu wasiya li azwajihim. Yu'tuna hunna mata'an, su ba su wani jin daɗi, su daɗaɗa masu, ai ma ya tamatta'ana bihi minan nafaqati wal kiswa.
Ila mata tamamil hauli, har shekara sai ta cika. A dukiyar wa'annan wa'anda suka mutu nan sai a ɗiba a bawa matarsa abin da za ta ji daɗi da shi na shekara guda. Matarsa mai hankali ce, ba za ta ce bari ta ɓarna kuɗin a cika mata firiji da nama, miya iri kaza, leshi iri kaza za ta sa, gol iri kaza za ta sa da dukiyar miji. Mota a saya mata mota irin wacce ake zamani da shi, za ta ji daɗin mijin, ba wannan jin daɗin. Ma'akul. Tunda babu israfi, babu takatiri. Min mautihim gaira ikhrajin, kada a fitar da su daga wannan flat ɗin da suke ciki. Su zauna a gidan mijin nan, in ma kan ma ka ce za ka ƙaƙaro, to in ba gidan shi ba ne ba ko ba wacce aka ce fattakullaha mastata'tum ba. Idan ba a gidan mijinta ba, a gidan mijinta ki ba, haya yake yi, wannan haya sai a ɗebi kuɗin mijin a biya kuɗin hayan shekara guda. Ta ɗiba a daɗaɗa mata, ba a ce a ƙara yadda take ba, a daidai misali, tunda akwai masu gado. Gaira ikhraj. Ay la yukhrijuhunna warasatul mayyit. Magada mamaci ba su hidda ita. Ay yahrumu alaihim ikhrajuhunna min al-maskani bi ghairi ridahunna, in ba da yardan su ba. Wayannan mata na mamata, fa in kharajna bi anfusihinna fala junaha alaikum. In sun fita da kansu ba laifi gare ku. So suka fita, aya za ki tafi wani wuri, mun ba mu ji daɗi, ce ku yi haƙuri. Dan koma can kusa da babbana, babbana ya ce in tafi, kuma ba zan iya saba masa ba, tunda bai saba wa Allah ba. Ya auliya ilmayyiti fi ma fa'alna bi anfusihinna, abinda suka aikata da kansu, min ma'rufin, fala junaha alaikum, kuma ba laifi gare ku abinda kuka aikata fi anfusihinna. Na fa'alna, abinda suka yi fi ummi fi amri min al ma'ruf, min ma'ruf shar'a. Daga nan suna iya yin duk abinda suka yi kuma babu sauran takurawa. Kattazayyuni, kaman irin yin kwalliya, wa tarkil ihdadi, da ya kice takaba, ya kice takaba, barin yin kwalliya. Yanzu sai kwalliya, amma ba irin wacce ta saba shari'a ba. Kwalliyar da za ta dinga bayyana tallan, tana tallan kanta da fasikanci. A wanke gashi, a wanke kaushi, a shafa mai, a sa kayan share-share mai nuna tsiraici, a sa kaza, a hawa mota, a dinga yawo akan titi. Wato wannan sai ya ce a sun wuce iyaka. Auliya za su hana ta. Amma kwalliya wanda yake daidai misali na shari'a ba laifi. Li'anna waqtal iddati wal ihdadi qad inqata'a. Saboda lokacin takaban ainihin iddan duk sun ƙare. Idda daban, takaba daban. Kullum ana bambance mana. Idda shine kwanukan da za a ƙirga da za ta yi. Takaba shine rashin kwalliya. To duk sun ƙare lokacin su. Wa ihdadi in qad inqata anha shar'a ba'da muddati 14, 4 ashhurin wa ashara. Wa baqil mudda, sauran zama da za ta yi shekara ila sana, wasiyatu min az-zawj, wasiya ne da miji yayi wa matarsa saboda an ji daɗin rayuwa tare. Kowa na son kowa, kaga yaushe za ta ce za ta yi fasikanci ma a gidan mijinta? Wa haqqul laha in sha'at tastawfihi, in ta ga dama ta cika kayanta, aw tatarko, ko ta ce a'a, ta ƙyale, Ba mamaki inda za ta koma ɗin ma ya fi gidan mijin. Wa zalika sha'nul Islami fi tarbiyatin nasi. Wannan shine harkan mutane wajen tarbiyya, bi sannu sannu sannu. Yanzu kaga wannan ai za ta taya shi tarbiyyanci ‘ya'yanta, ba duk da gasu can sun ya riga ya mutu. Ba za ta zauna tana fafutuka lalle sai ta karɓe dukiyar ‘ya'ya sun dawo hannunta, kuma ta dammara su, ta koma ta haɗa ta ebo wa'yancan ‘ya'yan da wa'yancan ‘ya'yan da wa'yannan ‘ya'yan ta tara a gabanta ta dinga ci da ita da ‘ya'yan mutane. Wannan dukiyar babansu ne, ba dukiyar li'ummai ne ba. Ba ya mutu ba li'ummin ne ya mutu ba, yau da li'ummin ne ya mutu suna da nasu kaso. Amma yanzu mace ba za ta ɗebo agololi ta haifi wa'annan a wancan garin, ta haifi wa'annan a wancan garin, ta haifi wa'annan a wannan garin, sannan ta haifi wa'annan a nan garin, ta ɗebo su ta tara, ta samu dukiyar ɓangaren sashin ta haɗa ta dinga kashe wa'annan yaya. Haza zulmun. Wannan ke nuna tarbiyya ba aikin mace ba ne ba. Reno. Iyaka ce za ta yi renon shakhsiyan a matsayin za a biya ta ne. Nawa yaro ya ci za ta biya. In dai ba ta aure ba, to ta kula da shi, ta fi sanin bukatunsa. Amma ba wai dukiyar ɗan za a ɗauka a bata ba, dukiyar ɗa na hannun babban nai. Na hannun babban nai. Kuma ba za a batta da wahala ba. Ta je asibiti, ta je ina, ta je ina, duk abun da ta kashe ya zama lalle a maida mata. In ma abun aka fuskanci tana da kunya, to ba za a bar mai kunya ya cutu ba har iwaye gari daina rashin kunya, sai a koma a kintata. Kin ga wannan matsala ba matsala ce ta yau da gobe ta ƙare ba, matsala ce ta dindindin. Faɗa mana abin da kika kashe. Sai a tarkata a ɗiba a kuɗin yaro a bashi. Ran da yaro ya balaga, ya kai inda ya balaga, alabashi nan dukiya shi ce yanzu, sai abin da ya ga dama zai miki. Ba mai masa burki. Yanzu ya saba ya ɗiba ya baki inda ya yi hankali. Kaga mutumin duk da za a ce ga dukiyarsa an bashi duk kuɗi ba duk mai so ya ɗiba, to kaza kaza kaza, ku zo yan ƙwallon mona abinci, ku zo ga mota mu je wuri kaza, ku je. Wannan mahaukaci ne. Wannan bai kamata a bashi dukiyarsa ba, dole a sa masa a ne babban shi ko kakan shi ya sa masa burki. Kwata-kwata dukiyarsa ba a sai da kaza sai babba ya sani. Kamar mu a yanzu mazauna kawai muna iya sani haka. Yaushe za a ba a sai kanin baban ku na nan ko wan baban ku na nan ka zo ka sai da saniya? Malam Bello. To kowa ne ka zo za ka sai da gashi, ka san shanunsa, ka san naka, ka san na mamanku, amma ka ce za ka sai da sa daga cikin shanunka kana da buƙata, zai ce ƙaryanka, baka isa ba.
Sai ya duba, ya duba.
To wannan kuma shine gaskiya. Wannan kuma shine sunna. Kuma shine wannan ɗin nan shine target ɗin Kiristocin Ingila su raba mu da shi. Shine target ɗin gwamnatin Ingila ta raba mu da shi. A maishe mu irinta. Amma mu muna abin nan ba yadda za a yi lokacin ba ka da hankali kai ta zagin babban nan. Mugu azzalumi, ni da dukiya ta ya hana ni taɓa. Lahi ba azzalumi ba ne ba, ba mugu ba ne ba, masoyinka ne. Haka girma ana ga kayi hankalin ka yanzu yaushe za ka samu ɗan shekara 30. Ya je sai da sai ɗauko yi ya zo binne iba ba ‘yan mata ya kwance su a ɗakin su. Daga baya shanun sai sun ƙare tukuna, daga nan sai mai sai ɗauki bindiga. Na duk abin da janyo rashin tarbiyya. Ya saba sai da shanu, yi ma sha a sai da shanu kawo ‘yan mata. Ana jinjina shi, ana girmama shi, yana abun na ai kai daɗi na da kai ke ba kaza kaza, shanu sun ƙare, ya ba shi da tsoro. Babu da ke samu shanu makwata ya kora. An masa magana ko a yi ta ba ta kashi. Gida ne ya bar gidan.
Yau kula wannan magana ce na za a nemi wasu yara da dukiyar wani ba. Tana da wani miji ya rasu kuma ta zo ta auri wani.
Ta ya mutu, bari mu yi practical ta dabe. Tana da wani miji ya mutu.
Ya rasu, ya mutu, ya mutu.
A'a. Na'am, kar ku yi dariya.
Tana da wani
Sai ku yi bari. In muka yi da dariya ba za mu saba ba.
Sai tana da wani miji ya mutu, sai ta zo ta auri wani, kuma can ta haihu da tana da 'ya'ya da shi. Dukiyar da ya bari da aka raba ta da dukiyar tana amfani da nan ma wannan ya zo ya mutu. Shi ma dukiyar sai ta.
Wannan ta yi haram. Wannan amfani da take sai ta ci wuta da shi. ‘Ya'yanta ne, amma Allah sai ya ƙona ta kan wannan dukiyar. Ta bakin masu tambaya suka ce ba mu ji tambayan ba, amsan muka ji. Yana cewa ne mutum ne, mace ce tana da miji. Mijin ya mutu, ta gado dukiyar ta, ta ebo dukiyar ‘ya'yanta. Ta sake auren wani, tana amfani da wancan dukiyar da ‘ya'yan wannan da aka samu da wannan, shi ma ya mutu, nan ma ta gaje dukiyar ta tara. Ce wannan mata in bata gyara ba wuta za ta. Renon ‘ya'ya ba nata ba ne ba, Allah ma bai bata ba. Tana iya ta ɗebo su, shi isa aka ce ma don ba ka yadda ka bar ‘ya'yan ƙaninka ‘ya'yan su koma agololi a wurin wani. In kai haka ka ci amana. Yanzu nan in kana da wani wanku da ya mutu, yanzu ‘ya'yan sun bi matan suna canza wani a wurinta, wani mutum ne ke riƙe da su, ka je ka karɓo su. In baka karɓo su ba kai da Allah. Ka ci amanan dangi. Idan ma baka je ka karɓo su ba su da kai da Allah. Ko da za a zage ka zagin duniya na ce zage zage ke ya bani ‘ya'yana ne Allah ya ɗorawa. To in na ba su ne yanzu misalin ga amin abin da zan jin ga Allah. Shi ba nan ake karatu da safe, Allah yadda ya tsara ɗin nan ba a tsallake. Haka za a yi. Tsarinsa ne tsari. Tsarin mu ba tsari ne ba. Ba za ka a ta tun da ika ganin ta riƙe. Da wani dalili? To a dangin mijin ma kashe wace ba wannan ne ba, Allah ya san za su kashe ya ɗauka ya ba su. Anta alamu amillah. Kai kake da ilimi ko Allah? Yace ba za a ba su. Shi kenan su za a ba. Haka za a yi kamar misali yanzu muna da irin wannan. Wani sai iki biyan kuɗin makaranta sai ya bar ‘ya'yansa, sannan ka ci gaba da koyar da ‘ya'yan nan da kuɗin wani. Me sunanka? Malamin makaranta? A za ta ƙoluna? Ta bakin yara ta kafunahu? Azzalumi ne wannan malamin yake. Wannan ya biya kuɗin makaranta, wannan ya biya kuɗin makaranta, wannan ya biya kuɗin makaranta, sai ga wannan ya ƙi biyan kuɗin makaranta. Shi kenan sai ka ɗauki kuɗin nan ka ci gaba da biyan malaman shi, wannan ka ƙyale shi. Ai kaga mai ƴaƴan haram yake ci. Za ka biya kuɗin makaranta? A ba zan biya kuɗin makaranta ba yanzu ba ni da shi, a ɗaga min kafa. To shi kenan. To yanzu bari in ranta ma a kuɗi na. Sai ka ranta masa kuɗinsa ka zuba masu. Shi kenan ka ci gaba da gudanar da makaranta ko ta ka ce. Ko kuɗinka ka dinga yi haka, ba ka ma yin wannan a kuɗinka. In ka ce za ka yi to ƙarya kake, baka da kuɗin ne, baka da ilimin koyarwa wanda isa za ka ce zai yi. To domin ƙarya ce ko irin wannan wanda ke zaune gari banza dan iskan gari, an ina magana ba a sauraron sa. Komai zai ce zai yi. Amma da kuɗinsa ne shi ke lura da makarantar zai ce gaskiya ne ba zai yi ba. Saboda haka nan malam dole wata na ƙarewa dakatar da 'ya'yan nan kam. Ku dakatar da su. Kawo kuɗi. Don yanzu ba zan koya muku karatu da kuɗin wani ba. Illa iyaka ce in ma kyauta za ka yi to ka yi kuɗin makarantar kaɗan. Ma'aƙulai. Ka yi kaɗaɗɗen sun ƙi biya, dakatar da su. In ku ba haka ba ka adalci a tafiyarka, zai wahala Allah ya barka ka ci gaba da a duniya nan sai Allah karya ka. Mu biya kuɗin makaranta sannan da kuɗin mu za a dinga karantar da 'ya'yan wasu.
Ba zai yiwu ba. Da haka nan kawai kai kuma malamin da ya bar mutumin daga wannan bai biya kuɗin makaranta ba, aka ce kai aka ba amana, in ba za ka yi ka ce a'a ba zan iya ba. Wallahi ba zan iya sa ido ba, zan dai iya koyarwa, amma ba zan iya bibiyan wanda ya biya da wanda bai biya ba, ba akan haka aka ɗauke ni ba. In ku haka ne sai na dinga bibiyan wa'annan ƴaƴa, wannan ya biya wannan bai biya ba, ga aiki. Ba zan yi ba. Akwai wanda zai ɗauke ni aiki ba sai tare da na dinga karɓan kuɗin makaranta ba? Eh, akwai mai karɓar kuɗin makaranta, to shi kenan sai ka je nan ka yi aiki. In kuma ka baka ci mana. Su wa'annan ba wai zagi ba, za a zage ka, za a ce maza zagi. Amma dai ba a ce maza da dai kyanta ka kai zagi nan. Amma ka yi zagi, na tabbatar Allah ya ji ka. Na tabbatar Allah ya ganka. Na tabbatar Allah na sani da kai. Don haka in an tarkata a nan ina za mu je? Lahira. Ilayya marji'ukum ce. Sai mu koma can, Allah zai hukunta wanda zai hukunta. Zagin nan da kai wa malami bai biya ya koro ya yi menene kaf, Allah zai saka masa gobe kiyama. To haka.
Malam, to akwai wani tsari da suke a asibitoci. Ina ganin tsarin sun faro shi ne daga Indiya. Amma a nan ƙasan ma kamar wayansu suna so su kwafa. Sai asibitin ido ne, suna yin aikin ido, ba amma sai a tara mutane talakawa waɗanda ba su da kuɗi da za su biya a musu aikin ido. Sai kuma a samo waɗansu kuma masu kuɗi su kuma za su biya ne, to waɗanda suke da kuɗin biya sai a ninka musu kuɗin. Sai a yi amfani da wannan kuɗin sai a sayi kayan aiki. Su kuma waɗanda talakawa da ba su da kuɗin biya su kuma sai a yi musu aikin kyauta. Haka kenan kamar an yi amfani da kuɗin masu kuɗi an ƙara musu kuɗi domin a samo kayan aikin da za a yi wa jama'an gaba ɗaya. Ina kiran shi eye camping haka wanda za a yi sabo gaba ɗaya ne a yi.
Duk ma ima haƙuri na riga na gane, sai dai ana son kamin ba da amsan duniya za ta ji. Amma a maganan ka nan ba wanda bai ji ba, sai dai bata shiga abin nan ba. Cewar akwai wani tsari ana ganin daga Indiya aka kwafo shi. Za a tara kamar misalin ciwon ido, za a tara masu ciwon ido a sa musu kuɗi da tsada. To rarar kuɗin da aka samu kuma sai a yi aiki wa talakawa kyauta da shi. Wannan ai yayi daidai, kamfaninsa ne ya haka. Kamfaninsa ne ya haka. Sai dai amma a nan ƙasan zai wahala shi. Tun da nan ga da dama mutane kan kalli tsari a takarda. Wannan in na je na yi aiki da shi za a ci gaba. Kabilar ka ba haka take ba. Ta gano lallai wannan kila aikin idon nan 10,000 ne. Shi kenan yanzu za a sa shi da tsada, za a yi shi da kyau don a yi ma mai kyau. Kila dole ma a ware musu asibitin nasu masu tsada, dole a ware talakan nasu na kyautar. Wa'annan masu tsada za a kula da su ƙarshe sama da yadda za a kula da wa'annan talakawan ɗin. Ba su gado har da mayafi da wane ne da wane ne da ɗan shayi shayi da indomi ana ba marasa lafiyan a yi masa aiki ya sha da ruwan sanyi da bankoki da wane ne duk a haɗa a yi masu. Shi kenan sai su biya 50,000 50,000 ko 100,000 100,000. Wannan kuɗin kayan aikin da aka sayo bai fi a sai na 20,000 ba. Kaga akwai sauran 80,000. Wannan 80,000 ɗin na sai su sayo magunguna da kayan aiki. Dole kila wancan ma zai ara ce to kuma talaka ku zo a yi maku. Wannan riba da na samu, na samu zuwa ta aljihu. Ko na samun aikata kaza, mai kamfanin gaba ɗaya wanda ya tara wa'annan jama'an ɗin ya samu ya zuba aljihunsa, kayan shi ne, mallakansa ne. To amma wannan riba yanzu ga abin da zai daita, wannan ya halatta za a iya yi. Ai kaga ba ya aiki da kayan wani ba, kayan shi ne da suka biya shi wannan kuɗi, hakkinsa ne ya ɗauka yi musu. Yau ko da zuwa yake ku bani, ni likita ne amma ku ban sadaka, Zan je aikin kyauta. Ku ba ni sadaka, kai kawo miliyan 1, kai kawo miliyan 10, kai kawo 10,000, kai kawo 20,000, kai ba da 1,000 ka kai ma. Ya tara kuɗin him in amintacce ne. Da akwai da wannan a Najeriya hanya ce ta damfara. Mutumin duk da ya fito zai hakan ka kada ya ce wannan ngujjo. Wallahi na neɗɗo. Ɓarawo ne. In ya haɗa yan kuɗin nan ya tarkata ya tarkata ya zuba rabi aljihunsa ya samu sana'a kwata ya ɗiba yi wancan ɗan aikin ya tafi yana taimakon musulmai. Yana taimakon musulunci tare da ɓarawo ne. Da duk wanda irin wannan abin ka bibiya mu a rayuwar mu ɓarawo ne. Ba su da zuciyar yin irin wannan alheri. Za ka gaskata magana ta ina marayu. Ba a kiran suna wani babban mutum ya zo ya fara har ɗaki je same ni. Ya ce min malam nan ma akwai kamfanin marayu, kamfanin ke ce ko kwamiti. Akwai wani kwamiti naka na taimakon marayu? Na ce babu, ba zan iya ba. Ba zan iya karɓo kuɗin mutane in raba marayu ba, gaskiya ba zan iya ba. Maraya tafi can wurin wayancan su za su baka. Ni ko in ka zo makaranta ta za ka biya. Je ka samo sadaka ka zo ka biya kuɗin makarantar tafiyar da kai. Illa ya kace na yi makarantar ba tsada bai ɗaya. Da aka rubuta takardar da sunan masallaci aka je aka dawo kayan nan ya shiga ya fita ya haɗa da masana ma'aikata aka kawo tirela kaza. Shi kenan sai ɗauki buhu biyu a ba wa liman, buhu ɗaya a ba wa na'ibi, rabin buhu da wane ne a ba masu shara a masallaci. Sauran tirelan ya sauke a gidansa. Yan kwamiti suka taso ya aka yi ce a gaskiya ba da sunan masallaci aka ba da wannan kaya ba. Ina da wani ɗan uwana kash Allah rufa man asiri ban faɗi garin ba. A gari kaza to shi ne ma'aikacin na masa magana sai ya ɗauka ya bani. So wa'annan kyauta musu ne. To mu kullum haka ake ta cutar mu da wannan magana nan. Wancan magana na shigowa an ka kalla da ce kai kamfanin macuta ne. Amma da da gaske ne yadda ka faɗi nan za a yi haka da gaskiya ne ya zama gaskiya don kuɗin shi ne. Ba kuɗin mutane ne ba, hakkinsa ne. Yana aikin idon nan 100,000. Aka dinga tara masa 100,000 shi ko bai fi kashe 20,000 a cikin wannan aikin ba gaba ɗayansa. Kaga 20,000 80,000 nashi ne, ribarsa ne. Ya samu ya sa aljihu, ya samu ya gina gidansa, ya samu ya sai mota, ya samu ya ƙaro injina sai ce to ba haka ba wannan riban na wa'annan keɓe to zai wa talakawa kyauta aiki. Ya masu cin ido ku taru. Ya masa wannan bai zai hana ya halatta. In dai gaskiya ne. Ina muke.
Kamar yadda aka bayani idan aka ɗora shi misali, kamar yadda aka yi bayani aka ɗora shi akan na makaranta haka,
Ɗan daga murya. Na makaranta eh.
in aka ɗauka zai tafi shi ma akan haka a makaranta.
Kaman ya.
Misali sauran iyaye da za su biya kuɗin.
A ce ajiya ce ina kai yanzu za ka ɗaya makarantanka haka? Da ce to zama da ni bai amfane ka ba. Kwata-kwata zama da ni kake zan da shi ba kai bai amfane ka ba kwata-kwata. Irin ku ne masu zama tare da mutum na waje sun fahimci abin da suke ciki. Idan aka zo a makarantanka wasu masu kuɗi suka ce to ni shikenan yanzu ka ɗauki makarantan ku ana dafa abinci. To shikenan sai wani mai attajiri ya taso ya ce to ni na ɗauki nauyin abincin duk da 'ya'yan da za su ci. Wai me suke ci ma ne? Duka duka babu kaza da ba. Indomi kaza indomi kaza to ni na haɗa da nama. Na ɗauki nauyi. Ƙarya ike ya zo kashe makarantar ne. Ina tabbatar maka har ga Allah makareci ne. Kowa ya ce zai. Kai ko kai kuɗi ka zo ka ce za ka yi wannan abin Abdulaziz yadda muke da gancin ƙarya kake a sai ka shiga damfara. Ban san yayin da ka zama ɗan damfara ba. Sai yanzu da ka faɗa min haka. Za ka janyo ma bari in faɗi wata magana a wurin. Lokacin da wata rana aka ce za a zauna ainihin akwai waɗanda suke za su fara kwana. To za a ba da kuɗin a sayi musu abinci, malamai suka ce su za su yi kyauta.
Sosai abinci. Wani attajiri da ya tashi, amma suna ne holoko ne. Ya tashi ce ba komai, inda abincin da su ci na ɗauki nauyi. Shi kenan sai aka zo aka same da alhamdulillah. To ai Allah wani ma ya ɗauki nauyin abincin. Saboda kana su cika wannan ce ban yadda ba. Ku gaya masa ya ba da kuɗi wa iyayen su su sai abincin su kawo min, amma ba shi ba. Ko ka gane ko ba gane wai ka ta zaman kaka. Ije ya ba wa ya kira iyayen ya tara su. Iyaye wa sadaka ba ni ba. Ba makaranta ta ba kuma. Ya tara iyayen, wannan yaro zai ci mudu 10, to ya ba shi kuɗin mudu 10, ya ba wancan ma kuɗin mudu 10, ya ba wancan ma kuɗin mudu 10. Ni su zo su same ni a matsayin ga kuɗin yayansu. Allah ba shi daga nan ni kuma ya rage yadda zan yi. In kuɗi sun isa falillahi alhamdu, in sun rage wannan ma na makaranta ne, in sun hau makaranta za ta yi kashin su. Ni na san tun da hannu yadda da mudu goma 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 ya yi, to ni zan je in samu duk inda zan je in samu in zo in cika ta. Ai abin din na yadda haka, amma ba sai ya ɗauki nauyi ba. Buhu 20 zai shiga sai kawo 15. Daga nan kuma in aka dawo makaranta ba zai biya kuɗin makaranta ba. In na kori ‘ya'yansa taruwa za a ce mara mutunci, ka duba fa shi ɗauki nauyin abinci kaza, cewa za a ce ma shi ke ciyar da makaranta amma na koro ‘ya'yan shi. Shi haba mai udari, ka daɗe ba ka mutu fili ba. Ciao. Ba mu yadda ba, ya ji zafin wannan magana ce sai dai mutu. Je ka tara talakawan ɗin ka ba su, in ma mudu biyar biyar aka ce zai isa, ga kuɗin mudu biyar ka tara su ka babba su, ni su zo min a matsayin ba kai kai ba. Daga nan ka ga ya kwashe malaman. Yanzu malaman in ka shigo makarantar ba su ce maka sannu da zuwa, amma shi in ya shigo. Alhaji sannu da zuwa, an yi sannu da Allah ya saka da jawo makarantar ka ce, da makaranta ni da makaranta kai ake yabo. To bari sai ka zama banza a makarantar. Su wa'annan talakawa da ka ba wa ‘ya'yansu su je su taru a gidanka, wannan bai dame ni ba. Ku a cuce ku ba wahala. Ba dama ka yi haka. Daga nan za ga yana daga in yi zo take ma zai ce malami ga wani yaro nan yi karman sa kaza yi masa kaza, to Allah ga to an ga don ga Allah shikenan. Ah, kai da makaranta da ni da kai za mu dinga ba da umarni. In ba da umarni a take na wasu nan ka ba da umarni a ina ka? Malam Muktar zai yi. Ha, ka nemi katakon da za ka yi wa. Amma wannan katakon ba a sare shi gaba da ba ina tsira. Na samu sarwa zai kama. Igala. Damfara a wurin Bahaushe khasa. Ai ta yawa. Mutumin kirkinsu in ya tashi aiki za ka ta aikin ya yawa. Amma fa madamfaran cikinsu su ne lunki. Yau daga jawo. In aka ce za ka ɗauki nauyin za ka biya ce a'a ga sunansu biya musu. So daga nan ina ma wurin yake arba'ata ashirin ashar ka mu manta inda muke. Tun da ita damfara in ta faru ta yi mana yawa ne Malam Bello. Malam Bello ya ga wannan matsalar. Eh? Ba ka gani ko wankin mota kake? Idan wani Alhaji mugu yana sai kwashe ƴaƴan kai sai su yi ta maka wankin mota su yi ta wankin mota sa kyauta. Wani zuwa ce sunan kawai Ibrahim, sunan kawai Mamu, sunan kawai Rabu, wannan mai ne da ikon Allah. ‘Ya'yan Hausa sun kama sana'a haka. Ai kaga sun fi yancin ‘yan iskan da suka shiga suka cika filin ƙwallo. Ana samun irin ku ai da ba haka ba. Nawa ne wankin mota ma ne ce 5,000. To ku nawa ne? Ce mu shida ne. To 2,000 daban. Ne ba ku 2,000. Kuɗin mai mota kamfanin wankin mota 5,000 an shigar da su an ba da rasit. Ina cuta a nan? Babu, kai dai baka santa ba. Amma mun ga inda aka aje ta.
Mun ga inda aka aje ta. Ran da duk izo ba a wanke masa mota, to duk sabulun da ka saya sai ya kare a wannan motar. Ya saboda haka nan wannan ka gano shi mugu dama kana samun su sun karɓi 2,000 biyu wancan alhajin ce to kun ci naku gafiya tsire da na bakinki. Amma sauran kaya nan ba mai ɗiba, duk na sallame ku aiki. Hasali ma kada ku yi min sharri, na rufe kamfanin wankin mota. Na rufe shi tunda na samu matsala a aikata duk ku bar wurin. Inda ɗana a ciki har shi na kora. Shi ne ma rakamul awwal. In kora su duka daga na albashi nemi sababbi. Ko shi ba zai dawo ba. Inda mugu ne tunda ana haɗa baki da kai za a cuce ni, je nemi aikinka. Tafi, Allah ya fidda kai, amma ina maka nasiha ka fita daga cikin yan damfara. Ka tabbata macuci ne kai ɗan damfara, da kai aka haɗa baki za a karya ni. Saboda wa baqil mudda ila sana, sauran tsawon zuwa shekara wasiyatun min az-zawji, kyauta ne daga miji, wa haqqil laha, wa haqqul laha ita kuma. In sha'at tastawfihi, in ta ga dama ta tsaya ta ci haƙƙinta, ta zauna a watan, ta zauna a gidan, au ta tarku, ko ta ce na gode, Allah ya ji kan mijinta, ga tafiyarta. Wa zalika sha'anul islam fi tarbiyatin nas. Wajen tarbiyyantar da mutane sannu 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 har aje inda za a je. Yanzu ka duba abin da ake nema a tarbiyyan yara, su gyaru, su zama mutanen kirki, su zama kaza. Ko kalle su ga su canfa inda suka yi. Amma musulunci sai ba su za a bi ba. Kuna son tarbiyyan ta yiwu, kuna son ta ɗore, kuna son ya zama an fara a ci nasara, ba tarbiyyan ba a ci nasara, kuna son a ci nasara ga abin da ake so za a yi ce eh. Farko ku yi ittifaqi da kai da matarka ta ku samu haɗin kai, za ku gyara wancan yayan. Idan kuka samu haɗin kai za ku gyara wancan yayan, to shikenan. Ba wannan wai ku yi haɗin kai shikenan zama wali, wannan ma mata zama wali, wannan ma zama wali, ina. Saboda haka nan sai aka kawo ga misali ɗaya, misalan da yawa. Na ɗaya, ainihin daga inda miji ya fusata ya ɗauko gora, sai dai ta ba shi haƙuri. Yaro nan dama kashe shi kai da yafi. Ta ɗauko taɓarya ta can, ya ɗauko gora ta nan. Yaro ya tsere. Ya je yana gaya abokansa, babana zai kashe ni, babana zai kashe ni. Ita sai ta zo ta kira shi, to ka zo. Kai ne baka da gaskiya. Amma ba za ta ce masa ba kana da gaskiya, babanka na da fushi, ba haka za ka dinga mu'amala da shi ba. Kamar za ta ce a lisanin, babanka mugu ne, babanka wawa ne, babanka sha-sha-sha ne, babanka soko ne, ni ma kaddara ta sa nake zaune da shi. To amma sai ka bi usulubi ka zauna da shi. Yaushe zai ƙara ganin ka da mutunci? Ai har abada. Amma tana kiran shi kai mugu ne, kayi kaza, kayi kaza, kai yaro ne baka da hankali, kaga ga kaza, yanzu saboda Allah za ka yi da kan ai maka kaza. Ta ɗauko a nitse ta wayar masa da kai, ya tabbatar da tabbas ya yi laifi wa uban shi. To je ka same shi ka ba shi haƙuri. Baba na cutar da kai, ga abun da na yi maka, ga abun da na yi maka, ga abun da na yi maka, alƙawalin Allah ba zan ƙara ba. Kaga a zuciyarka ko ka ƙara da kuskure ba komai. Kuskure kai, amma irin wannan ganganci ba za ka ƙara shi. Sai kaga kai ke da mata. Ita kuma in ita ta harzuka kafin ma ka dawo ka tarar ta kora shi a gidan, ta hana mashi abinci, ta wurgar da kayansa waje. Sai ka ce ya yi daidai, maganinsa kenan. Ya ci abincinka, amma kana ina zo ka ɗauke shi ka bi shi a hankali, ka nuna masa kuskuren uwarsa. Uwarka ce, Ga kaza, ga kaza, son ka take, ga abin da ka cutar da ita. Wannan kai za ka yi dada a wayar masa da kai gaba ɗaya uwarsa ta fi komai gaskiya. Kaga daga nan sai je ba ta haƙuri. Ina yabon babansa mutumin kirki, ba don babana ba da na halaka. Mamana Allah dai ya saka masa da alheri, mace da haƙuri take, in daɗi ne wallahi ba zan ƙyale ba. Ƙarshe sai ya yi kuka a gaban maman shi. Kaga kun samu tarbiyya, ga inda tarbiyyar take can, ga inda za ku kafa ta daga nan. To kuma wannan ayin ka lura ba aya ne ba hadisi ba, hikima ne. Irin wannan hikimomi suna nan barkatai. To don haka kaga ana bi a haka, ana bi a haka, insha Allah in dai da rabo wannan dan ba dan wuta ne ba dama, za ga kila za a samu kanshi. An kuma ya riga ya gama kan gariya, wannan kuma wani abu ne daga Allah.
Ko da uwar yana yin tarbiyya tana warwarewa.
Ta ina ta warware? Ai hisa aka ce ba tun farko kaman baka ji maganan ba, kwana 3 ana yin ta. Wacce tun farko ga irinta, to a aure irinta za ka auro. Kai ya aka kawo auro har wacce take warware abin da ka faɗi. Sai wakan yan abin nan. Me ya kai kawa mota? Muke kaddara. Kaddara yaro ne aka yi aiki, aka yi aiki, ya yi haka, ya gudu zai hau mota aka koro shi ƙasa. To shi ne aka dinga masa waƙa. Yaro me ya kai ka hawa mota? Yake kaddara. Lukoki. Mun shi ne ya kai ni hawa mota. Ya zo ya ɗebi lukokin, to ga lukokin ba zai sha ba. Aiki ne baƙi irin ko ruwan sha ba. To kaddara. To kai me kai ka ga aurota ka ce kaddara. To rungumi kaddara kai ta yi. Kai kam dai a tarbiya sai illa masha Allah. Ci gaba da cin ƙwallon gorubanka. Me zai ka ci gaba da cin wannan ƙwallon goruban? In Allah ya sa ma ya tarba nonon ka mai furanka nono, to shi kenan kana sare sai kai ta tayi. Amma ka sake jirgi ya baka ka auro sharholiya. Tafi ka wayo, tafi ka magana, ta dinga binne ka da maganganu. Daɗaɗa. Mu zame mu duk mun fara. Saboda haka nan ka kalla ka kalla, to kai kana koya mutane dabara, ya kai abin ya same ka je ai ni kaddara ce. Kai ma an ka shiga kaddara irin nawa zauna mai kuka ta. Kaddara ta kai ka auro irin ta. To saboda kana kaga wanda bai kaddara gare shi ba ko masu tawo sowa, to dabara ya riga na. وذلك شأن الإسلام في تربية الناس سنو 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 يحدد لهم ينا تنتنشي musu iyaka ma yalzamuhum wa yukhbiruhum yana ba su labari fi ma la yalzamuhum abin da bai kama su ba. Wallahu azizu. Allah buwayayye ne fi mulkihi, hakimun kuma Allah na da hikima. Binsa shine tsira fi sun'ihi wa fi kulli shay. Wal wasiyatul madhkuratu, wannan wasiya tsakanin miji da mata ko kuma tsakanin mai mutuwa da wacce aka bari, mansukhatu, an goge ta. Dan da akwai dokokin da aka goge da wasu dokokin an baddala su, wa'yancan an kofe su da wasu. Wannan an yi su ne kafin a goge, to da aka riga aka goge sai aka ajiye su. Saboda ka ga abin da za a ci gaba da tafiya dindindin, tun da ko mota za ka hau wata sai da mataki. Ga cikin motan kana kallo, amma sai an sa maka matakala. To wannan matakala ne da aka sa aka hau don a kai wancan matsayin. Ana kaiwa wannan matsayin sai a cire matakalan, ba ta da amfani yanzu. Bi ayatil mirasi. Ayatul mirasi ita ce wancan fil hadisi hasafi hadisin hasanin akhrajahu Abu Dawud fi sunanihi, hadisi na 5274.
Nasa'i fi sunani, hadisi na 3543, an Ibn Abbas radiyallahu anhu: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. Dan Abbas ya ce wannan aya ainihin ta 240, fa nusika zalika, an goge wannan doka bi ayatil mirasi bima farada lahunna min ar-rubu'i, saboda an ba su rubu'in su, ba maganan wasiya. Wasu muni ko sumuni, ba ɗa ba zuriya rubu'i, da ‘ya'yaye da zuriya tumuni. Wani suka ajalul haule, wannan kuma ta kai shekara guda a gidan wata 12, an goge shi bi an ja'ala ajalaha arba'ata ashhurin wa ashara. Hakkin ta yanzu haka. Wancan magana an yi wannan don matakan da za a hau zuwa ga wannan. An shirya wancan ne sannu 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 don wannan dokan. Zai yiwu a wancan dokan, wannan dokan kamar tana da ɗan tsauri. To kai tsaye shi musulunci na bin mutane sannu sannu, ke ta zauna har shekara guda ta yi komai. Ainihin kuma me yake da suna wannan maganan ba ta abinci, shi ba babu shi, kuma komai ya tafi daidai a haka. Wancan kenan miras. Wa tarabbusul hauli mansukhun, shi ma zaman wata guda an soke bi ayati arba'ati ashhurin wa ashara as-sabiqati al-muta'akhirati fi an-nuzul. Ainihin lamba ya ce wa zalika fi qawlihi ta'ala: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. An goge ta. Wa ba'da an zakara wasiyatar sakani, bayan an ambaci wasiyan zama, za a ba su su zauna shekara, kuma bayani ya tabbata an goge ta lil mutawaffa anha zawjuha. A gaba sai aka biyo magana sabuwa bima tu'til mutallaqatu, da abun da ya kamata a bawa waɗanda aka saka al madkhulu bihinna. Mutum ne ya rabu da mace ko zai rabu da mace, an riga an tara da juna, to wannan za a daɗaɗa mata har ta cika sharuɗan a daɗaɗa mata, har kuma ba kowanne saki ake daɗaɗa mata ba. Kaga ai banda hul'i nan, ita ta biya kuɗi aka sake ta, to kaga wannan ba maganan a daɗaɗa mata. Wannan an rabu lafiya lafiya, babu ainihin tsiya-tsiya, ba ce dutse a hannun riga, ba da haka aka rabu, an rabu lafiya lafiya. To daga nan ko ya kamata a ɗan ɗauki wani abu a ce mata ga ɗan wannan, ki haƙuri ki sha ruwa a hanya. Qala ta'ala: walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Wa'inda aka saka suna da wani daɗaɗawa da za a yi musu shi, amma yadda shari'a ta shirya da sanayya, bi ƙadari halin zaujaini, da halin masu auren guda biyu. Za a duba halin mijin, za a duba halin matar. Tunda akwai wata in an ba ta kaza gaba ɗaya bai kai bai so sa mata kunne ba. To saboda haka akwai wani shi kuma abun da zai ɗiba ya ba da ne abun babu. To dole sai a yi abun da ya dace. Tunda addinin musulunci kamar mazagi yake, dokoki. Sai idan kai kiba sai ka saki mazaginka. Ba za a gane ka yi kiba ba sai ka sake ɗinki. Idan ka rame ba sai ka ja mazaginka. Ya fi roba. Roba kai wata mummunan ramewa. Ai wala sai a baka da janyo roba kala kudu ne ta. Daga ganin wannan asiri ana ne mai toho. Mazaji ko lafiya lafiya, kai dai akwai wuya.
Zaka musulunci ke salihun da kulli zamani. In ya zo wajen wancan doka ita ce, amma za ta yi faɗi. In ya hau kan wancan doka ita ce, amma za ka ta yi siririya. Miloniya ko tiriliyoniya, za ka ga dokan da aka yi masa ita ce wanda aka ba mai 100,000. Sai dai a kan shi can ga irin nashi da zai ji masa, wannan ga irin abin da zai ji masa. Bil ma'ruf bi qadari halin zawjayn. Ai kaga hi isa sadaki kaga ba kayyade shi ba. Sai dai karanci. Saboda lalata mutum duk lalata dai ka ba da kaza. Amma ƙololuwan sadaki bai da ƙarshe. A sarakunan nan a kai barin bari shi zai zama wasa. Wa ma yaliqu bihima, da abin da ke da alaka da su, ya dace da su. Wa dabituha qa'idan anna alwajiba fi mattafaqa alaihi az-zawjayn, kawai wajibi abin da miji da mata suka yi ittifaqi. Wala hadda li qadariha. Lakin yusannu alla tanqusa an 30 dirhaman. An sunnanta kada ya gaza dirhami 30. Dirhami 30, rubu'u dinari nawa? 10 kenan. Tunda dirhami 3 ne aƙalla sadaki. Nawa yanzu aƙalla sadaki? 100,000 ko? Da 150,000 ne? Eh? 157,000 sau 10. Ne kyau. Nam. Ku tara min. 1,100,000 ko? Eh? 500,000? 1,500,000. A wancan sauran ba sai a sake su a ce to ihtiyata. 1,500,000 shi ya kamata a bata. Wannan aƙalla daɗaɗa mata da za a yi. Tunda wannan 1,500,000 ɗin nan nawa za ta biya kuɗin haya? Yanzu a nan anguwanku ai akwai ɗakin 500,000 na talakawa ne kuma. Ko? To za ta zo kaga ta kama flat ɗin da za ta zauna, ta cire 500,000. Saura nawa? 1 miliyan. To saye-sayen kayan abinci, kayan wane ne, kayan wane ne, kayan kwalliya kafin ta samu miji. Haka za ta don yanzu ba wanda za ta komawa. Baba na dawo gidan wa? A nemi wurinki. Na sama miki miji, kika je kika wulaƙanta shi, har kika je kika tozarta shi, har kuka je kuka yi faɗa. Yanzu ai abin da ya daɗaɗa miki riƙe abin ku ki je ki kama haya. Ko kuma kawo su gaba ɗaya. To, in ka karɓe su shi kenan ka ajiye ka ci gaba da harkokin da kuɗin shiga wajen ƙannen ki ki dinga kwana. Kayanki na wancan ga su to can zuba su ciki. Shi kenan yanzu ka karɓe tun da kai ne cinta. In ku ba haka ba za ki dawo kina min ƙorafi na riƙe miki kuɗi, ni baban ki riƙe kuɗi ki je ka baya. Bari in nema miki gida kusa kusa inda zan dinga duba rayuwarki kar ki lalace. Da mata ba su rabu da mazansu ba. Ɗan dai ƙaramin tashin hankali ba za a rabu ba. Ba ta tashi ta zazzagi miji, kai waye banza a wofi, ɗa ne kai to ba ni takarda ta. Ki ɗa ne ni za takardar ki. To amma ta je gida dama su suka ce mata baro shi. Tun da muke da shi daidai da ganyen shayi bai taɓa kawo mana ba. To saboda kan auren ya zama wani abu dole mu ci gaba da kai ka je gidan da ka je ka auro din me sai a sake na Aminu Tela yanzu. Ce me kai ka auro irin waɗannan yar mutane? Ko amsa na nan ce kaddar. Ban yi bincike ba. A ce yar marasa mutunci ce. 30 dirhama. Yanzu za mu riƙe ƙaranci yau 1,500,000. Wannan ta 70 ko shi. Akwai na qala Shafi'i wa rahimahullahu. Kun ga Shehu Usman dan Hodi yana cewa malaman nan fa da kuka ji dukkan su malaman mu ne. Kakka ɗaukan in an kira Shafi'i aka ce mu Maliki ne, ba gaba ce tsakanin mu. Abu Hanifa malamin mu ne, ainihin Abu Ahmad bin Hanbali malamin mu ne. Balle kuma mu Malikiya, nan gidan muke, gidan Malikiya. To amma bai hana mana kaga muna aiki da abin da Imam Shafi'i ya faɗi. Kila shi ne ya fi dacewa da ayoyi da hadisai. Shi fi kyan madogara. Amma kuma wanda zai mana wannan aiki sai fa malami. Ba wai kare da doki ne zai dinga yin haka ba. Qala Shafi'i rahimahullah wala a'rifu fil mut'ati qadaran. Ni dai ban san wani kiyasi a mutu'a ba mawqutan iyakantacce, illa anni astahsinu, ina kyautata 30 dirhaman. Dirhami 30. To yanzu ai irin wannan kuɗin ne da irin wannan ne mata ya kamata su ce to a ba mu haƙƙinmu. Ko? A ba mu haƙƙinmu. Ba ta zage shi ba, ba ta yi masa wulaƙanci ba, ta zauna ta yi idda a gidansa lami lafiya, amma gashi za su rabu ba bai ce mata sannu ba. To shari'a sai su ce kawo kashi ki bashi. Ta nemi wannan maimakon ta yi faɗa da Allah. Mazajen ku suka cuce ku, amma ba Allah ya cuce ku ba. Mata, Allah ya ɗaga kaddarar ku, ta yi tsada, ta yi tsada. Har Umar na son ya ƙayyade kaddarar ku da miliyan 20 da nawa? Yawwa alamin. Da miliyan, tunda ana shine sadakin matan annabi, shine sadakin ƴaƴayen annabi. Miliyan da muka kiyasto dai a yau 20 da wani abu. Wata mace ta tashi, ba zai yi ba ya Umaru, Allah bai kaddara ba, bai iyakantar ba, za ka kalli manzon Allah ka ce za ka iyakanta mana ayoyi ga sunan wa ataitun ihdahunna qintara. Qintara ya fi wa'annan. Yace ikon Allah, tsohuwa ma dai ta fi Umar fahimta. Umar ya gane ya janye. To ku nemi sadakin ku ya zama mai tsada, ba ku taho ku dinga yaƙi da Allah ba, kuna neman ‘yanci. Ku fasa ƙofa ku ƙaryata ayar wa ƙarna fi buyuti kunna wala tabarrajana tabarraja, ku ƙaryata ayan ku koma kuma aiki za ku yi. Za ku yi kafaɗa da kafaɗa da maza kun ridda. In dai dukiya ne, in dai menene, to Allah ya ɗeba maku dukiya kuma ya hana a taɓa dukiyar ku. Gashi yanzu in aka ba ku sadakin nan, ko da za a tsaya ɗan ƙaramin na manzon Allah, yau aka ba mace miliyan 20. In ta je gidan miji fa ba za ta dinga ba da cefane ba. To kai fa dole a ciyar da ni, haka muka yi da kai. Ci na da sha na na kanka, sutura ta na kanka, ni kuma kuɗi na ga su a jiki. Ta ya ne mu ƙirga ma? Ko ƙirga to yanzu me zace sana'a zan yi su dinga ƙaruwa. Kaga to kada ki auri sai ba fulata ne. Shi kenan kin ga ba fulata ne sai ya ɗauki kuɗin ki sai miki shanu ya haɗa ya dinga kiwon su a can. Kuma nan Bello? Ka bari magana ta tafi daidai. Shi ne kai ko kana neman ka hoto ta waje gaba ɗaya. Ba wanda isanta sai kai ma ka je ka tona. Kaga lafiya lafiya shanun miliyan 20. Ai ƙarshe ta duk mata za ka sa miliyan ɗaiɗai za ki sa. Shekara ta ƙare sun sake aihuwa. Wane ne ba haka banki suke wa mutane ba? Wannan ya fi gaskiya daga na banki. Ka gani to wannan hakkin ku na nan, ba ku da bukatan za ku ƙaryata wata aya, ba ku da bukatan ku ƙaryata wani ka, ba ku da bukatan ku zagi Allah ku ce ya cuce ku, an damfare ku a ɗaki, ana cutan ku, kuma za ku fita ku yi la ku nemi haƙƙin ku. Babu wanda ya sama maku haƙƙi a duniya sai namiji, sai addinin musulunci. Har wani mawaƙi ya kalli abin ya dinga yabon ainihin wannan ya fito yana ce ka mace.
Majadul fatati maqamuha fil bait la fil ma'mal wal mar'u ya'malu fil huquli wa irsuhu fil manzil. Girman ya mace tana zaune a gidan mijinta tana zuba iko. Za ta yi nika, za ta yi shara, za ta janyo ruwa a rijiya, za ta wanke 'ya'ya, za ta karantar da su, haddatar da su alƙur'ani, ta haddatar da su nuniya. Bayan an gama haddar risala da sauransu, wannan shine aikinta. Amma tana gida. Shi ko miji a ina ake? Tana can hukulu. Menene wa majal wal mar'u ya'malu fil huquli. Shi ko miji yana can katafariyar gona da ya mai lambu. Rabinta dausayi ruwa, rabinta tudu ne, ya noma masara a nan, ya yi mangoro a can, ya yi wane ne a nan, ya yi futu-futu da dako. Ya ba ta yi ɗauko mangoro ko ya ɗebo ayaba, banda wanda ya sayar, ya ɗauko dankali. Ya zo gida ya zazzage rototototototo, ta zo tana faɗa ka zube a hankali mana, ya za ka zube zai faffashe, ai asara. Kaga yanzu ba yanzu nake son in fera ya shin shanya ba, kaga kaje kana ta kwala shi da ƙasa, haka fa kuke kuna jan asaran abu. Ka ebo ƴaƴa zo ku zo mu kwashe a kai shi ɗaki, a kwashe a kai ɗaki, a sa a tabarma a gyara, a yi menene, gobe za mu feraye shi a shanya shi. Mai ingirikinsa mu ajiye shin Allah kai mu mai baronsa da rani, a yi ɗan wake da shi, a yi kunu da shi, a yi wane ne da shi. Shi to ka gani da an daka ta kai kaje kana ta kwana shi da ƙasa, da yanzu ya faffashe ya tafi a banza. Da wuya gidan nan ka zama babu. Kullum ga ɗan kunu an ajiye ma, ga menene an yi ma, ga wannan an yi ma. Kaga kai za ka roƙa don ka ce da Allah ɗan canza abincin da mana ai kaza. Kaga zama rumai rumai tarbiya. To irin wannan za ka wara Allah ne. Kada a ji ni. Ce shi ma yanzu ya gane. Ni ma ina fama da shi don Allah a yi karatun laifukansa. Za a yi wata rana kina nan kina zuwa ko to za ki ji wata rana an yi nashi shi ma. Kai futu futu ka dawo. Sai ta ce to cire kayan. Ga ruwan zafi can an saba, ka shiga ka yi wanka ka sa wannan. Sannan ta kwashi wancan, ta ibi takalmin, ta koma ta bubbuge. Ke wannan takalmin zuwa kakki wanke takalmin zuwa gona ce, kai duk Allah zai nauyi. Ta wanke ta gyara, ta jika wancan kayan, kafin haka ta wanke ta yi menene, in ma da safe shi za ka ta goge ma, kana bacci ta goge ma. Ka tashi dan ɗauka kayan zuwa gonanka. Kamar ta ce saura ka ƙara yi masa futu-futu irin na jiya. Yanzu wannan ya a gama ya tashi aiki ba zai dawo gida ba. In ya samu abokan hira ya zauna yi hira. Ko tare ce ka tsaya mana mu ɗan gasa, ce a'a na da wasu matsaloli a gida. Ai baya taɓa tunani zai je waje hira. Dama ka zo gida gatsal gatsal, sai dai ba ni, sai dai ba ni, sai dai ba ni, babu ungo. Kuma kuɗin ta nan da aka bata jari na yana nan a ajiye. In ta ga dama ta yi wa ‘ya'yanta, in ba ta gana ta yi aikin ka ne ka yi. To in ba za ki ba da kyauta ba to in sadaka mana. Ai da dama matan sa ba za ka sun fi sabon kuɗi. Ga Abdullahi idan Mas'ud, matarsa ta fi shi kuɗi nesa. Har tana ce masa je ka tambayo idan ya halatta in na cire zakka in ba ku zan yi sadaka. Ainihin an ce mu yi sadaka mu mata, ka je ka tambayo annabi in ya ce in yi sadaka ya halatta in sadaka akan miji sai in ɗauka in ba ku da kai da 'ya'yanka. Ya ce ba ne ba, ki tambayo ki. Abun gudun sha'awan zaman ce o'o garin daɗi ba kusa ba, haka aka tsara mana. Sai dai da muka tashi shiga musuluncin kamar ba mu shiga gaba ɗaya ba. Ai wannan ma Allah zai sa albarka a gidan. Ba sai mun ɓata musulunci ba, ba sai mun bi turawan Ingila ba, ba sai mun bi Faransa ba. Annabi Muhammadu ya zo mana da tsari wanda ya shafe wancan da hikima a ciki da fasaha a ciki.
Shi ne yake cewa Imamu Shafi astahsinu 30 dirhaman. Nawa kuka ce ma? 1,500,000 dai in an yi haka an kyauta. Limarawa amma akwai ma riwaya an Ibn Umar radiyallahu anhuma. Wa qala marratan thiyabu thalathin bi qadari 30 dirhaman. To ashe yanzu kaya arha yake. A ce a ko da yake kayan kala kala ne. In an koma na zamani kuɗin za su kwata. A yi mata kaya uku set ne wanda wannan kaya uku ɗin nan za su kai dirhami 30. Kaya uku. A yanzu an ce akwai atamfan 100,000. Kila ma ce bai ara ce. Go. Ina mai sai da yaji ne. Kanan muke zaune da kai ban da kai. Kai ne komai da ruwanka. Nan kuma fa ka shiga? Nawa? To kaga yayi daidai. 500,000 ma sai ya ciko. Dole da kaga miliyan 1, kaga 500,000, 500,000. To ga 500,000 can, kaga daidai kuɗin suka tashi. A samu kaya guda uku wanda in an kyasta kuɗinsa zai kai dirhami 30. To sai a saya mata wannan. Aka ko ta samu kayan zawarci. Wato musulunci haka yake tafiya dai, kuma duk jama'an da suke harin za su yi wannan. Dan Allah a cikinsu za a samu zaune gari banza. Gari ya waye ka je wajen masu shayi ka zauna. Saura wata kaza a fara siyasa. Kuma kai ɗin nan iyakacin ka ka bi ka yi ihu. Na ce maka Najeriya sai ka ce sai katako. Najeriya sai katako, katakon ba sai Najeriya. Aikin fa kenan tsakaninka da wannan siyasa ba ka san komai da ake a ciki ba. Iyakacin ka ihu. Wai an kusa siyasa. Aikin da ke gabanka baka tashi ka mai da kanka mutum ba a addinin musulunci. Musulmi ma musulunci bai ƙauna irinka kwata-kwata. Duk mai kishin addinin musulunci in ya ganka sai ya ga wata kwantsa ce a ido. Sai dai kaman a ce ya share ta. Kaman a ce idan kwa ɗiba ko ne. Tunda a ce waɗannan musulmai ne an cutar da musulunci, to sai dai haka suke. Ba ka da kuɗi ka je wurin masu shayi ka zauna. Ai ka ga wannan bai yi ba. Da safe ka zauna nan har rana ta ɗaga baka zauna da nan ka yi hamma ka tafi gida ko an ɗan rage ɗan wani abu. Wannan ba idan ko musulunci baya so. Waɗannan su ne ake ce musu qadal uyun. Kuna mantawa ne mun karanta su. Saboda kana bukatan inda idan duk wanda ke da wannan hammin a zuciyarsa, duk wanda ke da zuciyar za a yi haka, to ba ka samun sa wurin hira. Ba ka samun sa wurin hira. Wannan dare sai ya san me ya zai da shi. Akwai ibada, akwai duniya. Surutu magana ne? Ba ganin ɗazu da aka fara fito da plan ɗin hanyar sata daban-daban, kafin ku ce min hanyar sata ne, ni na gano hanyar sata ne. Ko da misalin wanda aka ce zai je za a ɗauko Indiya. Indiya suna da tarbiyya ba irin mu ba ne ba. Inda suna damfara amma ina suna gaba su kai mu damfara. Dan uwana daga Kano ya zo min ziyara da ya taɓa da kwamishinan noma. Yake cewa sun je Indiya, jihar Kano ta tura su su je Indiya bincike yadda za a haɓaka noma a Kano. Suka tadda Indiya sun kai martaban tun ina ga lokacin ba mu zo ma ainihin nan ba. Abin da yana ce Indiya suna da abincin da gwamnatin Indiyan kanta tana da abinci da ta ajiye wa 'yan ƙasan ko da za a shekara 5 bai noma ba. Kaga wannan abinci sai dai rube. A ƙarshe a juya ba da shi ga dabbobi. Wannan na gwamnati ne. Shekara 5 idan ba a yi ruwan sama ba, ba a samu dama an yi noma ba, ko an tare su ba shiga ba fita. Kaga wannan don ka samu su takunkumi ai kasa a banza, har ka cire takunkumi. Ƙarshen ta takunkumin na kama ya tsinke.
Da kansa a ga ai akwai abin da ya kamata a saya a wurinka. To yanzu ba a san abin da suka ajiye. Kullum daɗa gano hanyar ɓoye abincin ake, hanyar yadda za a ajiye shi ake, hanyar yadda za a hana mashi lalacewa ake yi. A yi abi asalin ajiyewa irin na asalin ɗabi'a, in ya gagara dole a haɗa da chemical. To yanzu kai fa, yanzu a cikinmu nan waɗanda suke da abincin shekara 3, ina ga rabin mu ba mu da abincin shekara 3. Nan masallacin yadda kai abincin shekara 3.
Wata uku. Wata uku shekara.
Shekara 3. To kila Ibrahim ya aji. Da ka samu gari shekara 3. Kaga yanzu in ka tafi makaranta wannan garin ya ishe ka, kas su taimake ka da kwandala a gida, ka koma ka je ka shiga in diploma na shekara 3 ka gama da garinka na shekara 3. Yayanka ina jira ka ce zan koma makaranta a bani gari, ce da kansa ce wancan baka karɓi gari ba, to wannan zo ka karɓi gari, ce na da gari. Rike kuɗin, riƙe garinka. Ai ba za mu je za mu yi na Indiya tun da wuri ba, mu fara da kan mutukun guda guda. Wanda kamata a ce nan duk ƙarancin nan kowa yana da abincin da zai ci na shekara guda. Ba wai ka je abin da ka samu a wuni shi za ka tattaro ka sayo ka yi wane ne ka zo ka zube, in gobe ma ka sake komawa ga ƙarya. An ka fitar da abincin ka kama abincin minista. Kuma kai ɗin nan ga irin yadda kake cuwa-cuwa ne. Wai an faɗa ake cewa ne, an faɗa min ban san ingancin maganan ba, da za a ba wa malami sadakan 50,000 nan ba za a girki a gidansa ba, sai dai ɗauki kula a tafi hotel. Sadaka ta 50,000 daga nan ka fara buri. Wanda aka baka zakar 50,000 asali ka sayo taki. Kila ka samu mai ara nan an baka 50,000 sai ka sayo taki buhu 2 ka aji. Ka manta da shi nan. Allah kawo ruwan sama. Wata 50,000 ɗin ta sake ƙulla ta wani wuri sai ka sayo feshi. Ka zo ka aji. Da irinka. Ko kana shirin za ka je duk wasu kuɗi da za su zo maka abun nan ba magana abun nan sai shekara ɗaya in Allah ya taimake ka ka mirmire. Baɗi in an zo a ce ga zakka ka ce na da kuɗi. Ya ka abun ganna da kuɗi. Mutumin da ke da masara buhu 60 a gida, me zai da sadaka? Kowane buhu 100,000, 100,000 sau 60, lahiya lahiya ba mai bin ka bashi, kana da 600,000 ba mai bin ka bashi, ai kai sarki ne. Ya fi da zakka. To ai zai iya da wannan sadaka mutum zai iya fidda zakka. Amma wani kuma ka ɗauki zakka ko 100,000 ka haɗa ka bashi, ko 500,000 ka haɗa ka bashi, dama kawai ina so zai ɗinki. Kuma idan ka bashi ɗinki zai je yi. Saboda ka nan baɗi isa ke jaddada maka shekara fata kewayo Alaji. Allah dai ya saka da alheri irin abin da ake ɗawainiyan da ake mana. Mu kuma in Allah da muna nan muna hidiman musulunci. Mu hidiman musuluncinsa ta ƙare da zuwa ɗaurin aure. Janaza, ta'aziyya, ziyara. A to ya sai dai za ku dinga jinsa ba daɗi. Eh, wancan fa ya wuce kwara, ku dawo da shi. Yaya gadon murtalan ta bata rushe ba an gyara? Dole ne mu wajabta wa kanmu wannan daga ba daɗi, amma in ma ka ƙi bin wannan karatun za ka ci gaba da cin azabarka, za ka ci gaba da wulaƙantuwa. Hey, za ka ci gaba da wulaƙantuwa. Amma wannan shekara ɗaya ka gagije, ce a yanzu ina da na taki, ina da na abun nan, har zan samu rara, ina da na feshi. A haka ko fuloti fuloti kake nomawa.
Allah sai ya baka abin da zaka ci, kuma sai an kusan komawa karantar da ilimi a daka koma kana karantarwa kyauta kawai. Ya ga ya kama ɗaki. Me ka zo karatu fiƙihu, to ga malamin fiƙihu can. Me ka zo karatu luga, zai wajen malam wani. Mai karɓan komai naka. Me ka zo kai karatu hadda, to je wajen wani kai hadda ka. Su ne malaman hadda. Mun buɗe mu har ta zamanin kuma za ta yi ta zama kyauta. Don ainihin yanzu misalin kamar mun yi magana da wani mutum irin mai yawan zuwa ƙasashen Larabawa nan, da ya kalli sama sai ce la ilaha illallah, kaga nan ne ya kamata a samu katati. Katati. A ce saman nan naka ne, ka buɗe makarantar allo kawai. Wannan yan allo an baki sun yi gurub, wayancan yan haɗa baki sun yi gurub, wayannan yan hadda ƙasa ƙasa sun yi gurub, wannan na gurub, wannan na gurub. Ka fara samun haziki kewaya min wayannan, wannan da haka ana ta tayin yan ya azhar ta yi. Kowanne ya biya ya zai ya ce duk kuɗin gida sai da yamma. An yi sallar la'asar guda uku, sallar la'asar a zuwa abin nan. Magariba a ɗauko littafi, wannan a ci gaba da yi. Maganan takarda ku riƙe kayan ku. Za mu aiki da kayan mu. Muna karatu ne na addini, karatun da za mu yi aiki da za mu riƙe kanmu kawai. Ko ku je ku yi ta yin wancan karatun, ku zama gwamnoni, ku zama ministoci, ku zama kaza, ko kyautar ku ba masu. Illa dai dangantaka an ta kai dangantaka ce to ba komai zo yana. Amma ka je gona ka ɗebi doya. Gobe Allah kai mu je ka haƙo doya da kanka wanda za ka ci. Wa zai haƙo ma? Wa ya jakinka? Ya mu je dai a haƙo min kai kaza kaza kaza. To in kai yaya ba za ka haƙo min wani tarkata ƙannin. Tarkata ƙannin mu je ku haƙo min doya. Shi kenan su haƙo maka doya tunda akwai tarbiyya, za su yi maka biyayya ba su yi maka dama ba. Ka haƙi abin da kake so ka cika but ɗinka ka tafi. Dole sai dai su dawo fa gare mu. Tunda yanzu da nan ka ba mutum buhun masara ba zai wannan ba, yanzu ɗan birni ko daga Abuja ka ce masa ga buhun masara. Ko abu da zai sa. Ko ya samu direbobi sai aka yi min ita Abuja, ni jirgi zan. Ana zuwa ko yana jiran direban ina masara ta. A ɗauka aka yi masa gida, daga nan a sarrafa a yi ta murna. Sabon abinci ya samu. Wannan shi ne kaɗai hanyar da zai fitar da mu, shi mu samu mu bauta wa Allah. Wannan zai sa mutum ya yi gaskiya saboda bai neman komai a hannun kowa. Hannun Allah yake nema, gashi kuma Allah ya bashi. Dirhaman. Anan limaru ana wuce wani limaru ne. Fa amma ra'ayul wali mimma ashbaha hadha al-qadr az-zawj, ra'ayul salasu da thiyabin ku bi qadari 30 dirhaman. Fa imma ra'ayul wali dai haka kamata ba fa amma wa imma ra'ayul wali wa imma ra'al wali mimma ashbaha hadha al-qadar az-zawjayn. Wannan gwargwadon darajar waɗannan waliyan guda biyu, tunda wurin wani wannan kaya guda uku ba komai ne ba. Akhrajahu al-Baihaqi fi sunanihi as-sughra, hadisi 8553. Daga ina lamba take?
درهم.
30?
30 درهم.
Daga aya ko 42 aya? 41 na magauri kuna magana na gaurin. Fa in ikhtalafa, idan aka sabu saɓani miji da mata, tunda ita shari'a salihul likulli zamani wa salihul likulli makani. In an gama shari'an gaba ɗaya, an gama faɗi ga yadda za a yi, duk mai neman gaskiya ga yadda za a yi, sai aka samu ɗan hawa ya shigo ciki, aka samu saɓani, ko kuma shegen kaya ya shiga tsakiya, shaiɗan kenan. Fa in ikhtalafa fi taqdiriha al ko fi taqdiriha al-qadi mura'iyan fi taqdiriha halihima. Wa idza ikhtalafa fi taqdiriha ko al-qadi, kai ina mai tsoho Eh? Ina abun nan to ai na ku kuke karantawa. Eh, a karanta Allah littafin kana nan ka. Me? Fa in ikhtalafa fi taqdiriha qaddaraha al-qadi. Ko mura'iyan fi taqdiriha. Isa ke cewa ta tsohuwar zuwa ake mali. Ko? Wannan babban ya zama abin da ya zama. Kuna ko kalla masu babban. Abin da ba ko babban ba sabo. Fa in iktalafa muna da shi. Ko fi ko kai kada wanda ya karanta mu. Fa in iktalafa fi qadariha mu ko namu mai ce. Fa in iktalafa fi taqdiriha ko fi taqdiriha haka yake daidai da daidai me za a gyara a wurin? Fa in iktalafa fi qadariha mu aka ce an gyara ba ku gyara ne ba fa can gyara na gyara kuskure aka yi na bugawa fi wanda mutum ya gyara ba haka ba wata rana sai ya sake samun nan wurin. Fa in ikhtalafa fi qadariha to shikenan sai mu koma kan tsoho. Fi qadariha zaka ce qaddaraha al-qadi. To kaga kafin qadi akwai qaddaraha ko qaddaraha yana tsakanin taqdirihan nan kafin qadi. Ba maganan gyaran ba ka gyara maka. Qaddaraha al-qadi ko qaddaraha al-qadi. Wancan kaga qaddaraha al-qadi yana nan yana tafiya daidai mura'iyan fi taqdiriha halihi ma shi ma wancan din mura'iyan fi taqdiriha halihi ma. Ba ai wancan karatun yayi ba da ni. Sai me koro shi? Ni ba ni ne ba ni ne koko. Aha, shi ne can ya ja ga shi can wanda jabo. Ato na zage kana ashe ba ruwa na. Lasto an gyara wannan ko yayi. Shi kenan. Ina ga shaiɗan ya ji haushin gyaran nan da aka yi. Yace to bari ba ta shi kuwa. To yayi a banza kuma. Fa in iktalafa fi qadariha. In suka yi saɓanin adadin wannan dukiyan ɗin na daɗaɗawan qaddara alqadi mura'iyan ko sai a ce halahuma yana mai kula da matsayinsu fi taqdiriha. Ai magana ta fito daidai. Haqqan ainihin nusiba bi fi'lihi al-muqaddar ay ahaqqahu haqqan alal muttaqina akan masu takawa. Don mai takawa mai tsoron Allah ya dace yayi wannan al'amari ya sallama yayi haka tsakaninsa da matarsa. Daga murya. Eh mana, ai ba sai an kawo su ba. Sai tun da ba zauja ne ake magana ba, su ne. Me yake da muttaqin Allah ta'ala zakarahu huna liyadulla an kawo shi nan a hakan alama don ya nuna mana ala wujubihi cewar wannan tamattu'i da za a yi wajibi ne fil mamsusa wanda aka tara da ita sannan aka rabu.
Liwasfil ma'mur bihi bittaqwa wa ma taqaddama. To kaga mata a ba su wa'annan haƙoƙin, ai yafi a ce su kafirta da Alƙur'ani. Su ma su fito su nemi dukiya su yi me yake da suna kafaɗa da kafaɗa da maza. Ha, mace har ta samu miji ta gama arzikin duniyan nan, yanzu abin da ya rage mata lahira. Lahira. Tunda dai babu dama ta talauce, tunda ta riga ta samu miji, to za a kaddara za a ba ta abin da za ta ci gaba da ce muddin ta Allah ce mai da'a ce. Kafin nan an samu wani na ce to ni ainihin za ki yi haƙuri da ni ga halina, a kai dai za ka yi haƙuri da ni. Kowa ya faɗi abin da bai so, ba ɓoye-ɓoye, ba cuta, ba yaudara. A lokacin da ake neman auren, a kowa ya faɗi gaskiyar abin da zai iya yi. In ɗan uwansa ji ba zai iya ba, ce a ba zan iya ba, ko kuma yi haƙuri, a tun da dai haka ne tsakani da Allah kwanda kada kulla. Alal muhsinina, akan masu kyautata, fi haqqi ghairil mamsusa. Wannan da aka ce hakan alal bittaqwa ko wa ma taqaddama alal muhsinina fi haqqi ghairil mamsusa, wannan ba a tara da ita ba, kyautata mata ake so, a daɗaɗa mata, ihsani ne. To wannan wajibi ne ga mutanen da suka saba da ayyukan alkhairi. Wa huwa mustahabbun likauni fa'ilihi muhsinan. Amma gaba da dai wallahu a'lam. Thumma Aqaba ta'qiban, daga nan ya biyo da bayani bayani shamilan lima taqaddama min al-ahkami, fa qala kadhalika, ay kama bayyana lakum ma dhukira yubayyinu Allahu lakum ayatihi. Allah na yi muku bayanin ayoyinsa la'allakum ta'qilun, ay tatadabbaruna fil hikmatil kamina. Ku yi tadabburin hikiman da take ƙunshi a wa'annan dokoki. Akwai hikimomi wanda sai wanda Allah ya bashi ƙwaƙwalwa luggu zai gano kaga kaza zai haifar da kaza, kaza zai haifar da kaza, kaza ya hana kaza, kaza ya ɗaure kaza, kaza ya tsare kaza, kaza ya tsare kaza. Ƙarshe ana iya littafi akan wannan tamattu'in. Waraha wa fi rahmatil mutamathilati, ga jin kai da ke bayyane fi sanayaha, a dokan ma ga ta akwai nau'in tausasawa. Wa fi ni'mati allati tatajalla bisilmi, da kuma ni'ima wanda take bayyana wajen samun zaman lafiya kuɓuta. Wa yufidu minha ala hayati, wanda zai kwarara akan rayuwa. Mutane suna zaune ga baki da rumui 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 rumui, har ko an bata ba ko an bata ba an samu rabuwa, to cikin lalama ake rabuwa. Miji bai ja sai an yi tsiya, mata ba ta ja sai an yi tsiya. Kuma an gama sakin ba za a zauna sai an yi bita da kulli ba, sai an yi tsiya, sai an yi bala'i. Wannan ba musulunci a ciki. Musulunci ne haka muka shige shi. Mun ɗauki al'adunmu shine musulunci, kuma mun tsaya mun dage ba za mu canza ba. Wannan al'adun nan namu su za a ci gaba da yi. Ga karatu kwance, amma ina al'ada za a yi. To wannan na ga dole nan za mu tsaya. Wannan duka gaba ɗaya shimfiɗa ne za a yi ban kwana da abin da ya gabata. Yanzu za a buɗe sabon faifai, sabon fayil. Taraku. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.